بسم الله الرحمن الرحيم.
A tsawon ne fara ɗauka. Ya haƙuri, na yi deleting ne.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani wannan dama ta haɗuwa da ku a wannan masallaci mai albarka mai tarihi a wannan gari na Bauchi, a wannan rana ta 28 kenan, zuwa 29 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1447, yau kuma shine 20 ga watan 12 na miladiya 2025. A ziyara ta kawo ni a garin Bauchi, amma mai masauki na shine babban abokina, Farfesa Mansur Isa. Na zo sha'anin wani mai gidan namu, Farfesa Zubairu Abubakar Madaki, jiya ya aurar da yariyarsa, kuma da akan da za a buɗe masallaci, to kuma sai aka ɗaga buɗe masallacin. So wannan dai shine abin da ya kawo ni. A taƙaice, yan uwa, bisa ga ɗorawa bisa ga abin da Farfesa ya yi magana na muhimmanta lokaci, musamman abin da ya shafi neman ilimi. Abu na farko, wannan littafin da ya faɗa cewa Sheikh Ahmad Muhammad Shakir ya samu daga baya, bancin ya gama wahala. Mun ga injazin da ya yi na rubuce-rubucen da ya yi masu yawa, duk da cewa babu wannan sauƙin ko kuma wannan abun, wannan guide ɗin da zai sauƙaƙe masa hanyar nemo hadisai. So abin da zai baku mamaki, wannan littafin ba ma musulmai suka yi shi ba. Wallahi, mustashriquna ne su wajen su 50 suka yi team suka yi wannan aiki. Ko wanda Goldziher yake ya jagoranci, shine shugaban na wannan team ɗin. Iyaka sun yi amfani da Muhammad Fuad Abdul Baqi, wannan Bamisiran, shi ya masa number na hadisan. Buhari ya masu namba daga farko zuwa ƙarshe, su Muslim daga farko zuwa ƙarshe, suka tara littafai guda tara suka yi ma wannan aikin. Su Sahihain da Sunan al-Arba'a da Muwatta ta Imam Malik da Sunan Darimi suka yi ma wannan aikin, wanda ya sauƙaƙe wa malamai hanyar neman hadisai matuƙa, kuma masana sun tabbatar da cewa zai wahala ka samu kuskure a ciki. To abin da zai baka mamaki, a ce ba musulmi ne wannan aikin ba, saboda himmar da suke da shi. Wanda ya ɗan karanta wani abu na tarihin waɗannan bayin Allah, suna da shegiyar himma da za ka yi mamakin ya suka yi dedicating lokacinsu wajen irin waɗannan ayyuka. Kuma sun yi shi ne ba don amfaninka ba, su sun yi don amfanin kansu. Don amfanin kansu ne, don in suna neman hadisi ya masa sauƙin nema. To mu ribar ƙafa ce kawai. Sai muka samu, muka yi amfani, muka amfana da wannan aikin da suka yi. To haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda professor ya faɗa, gaskiya abun in ka kalli yanda matasa suke neman ilimi yanzu, gaskiya abun da ban mamaki wallahi. Kuma abun da ya contributing wannan wayar ce wallahi. Wannan wayar ta taimaka matuƙa wajen lalacewa da dankwafe himmar mutane. Abu Zaid Amr ibn Akhtab al-Ansari radiyallahu anhu ya ruwaito wani hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna sallar asuba, yana gama sallar asuba sai ya tashi ya hau minbari, ya dinga karantar da mu, ya dinga huɗuba har azahar ta yi. Yana huɗuba, yana karantar da mu hadisansa da sunnoninsa, har aka zo sallar azahar ya sauko ya yi mana sallar azahar, sannan ya sake hawa minbari ya dinga karantar da mu har la'asar ta yi. Ya sauko aka yi sallar la'asar, ya sake hawa minbari malam, ya dinga karantar da sahabbansa. Amr ibn Akhtab yake cewa, fa kana fa allamana ma kana wa ma yakun. Ya gaya mana duk abin da ya faru daga farkon duniya zuwa Lokacinsa da duk abin da zai faru bayansa ma duka sai da ya karantar da mu. Ya ce fakana a alamana ahfazuna, sai zama wanda ya fi mu ilimi a ranar to wanda ya fi mu ƙarfin hadda, tunda duk an zube ilimin a rana ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su komai a rana ɗaya. Mana kaga wancan wannan wata irin huɗuba ce da ta yi wajen awa kusan nawa, 8 zuwa kusan 10 ko ana yin ta. Kuma magana ba huɗuba ta irin kwaman mutane, ire-iren mutane yan yanzu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda komai nashi addini, in shigarsa da za a yi, za a hakaito mana yayi wace shiga yayi a ranar, yayi hau minbari, ya uslubin da yake yayi na maganar da komai nashi ana sun haddace kuma sun ɗauko mana shi su karantar da mu matsayin addini. So amma su da suka yi amfani da kwakwalensu suka haddato wa'annan hadisan suka zo suka karantar da mu arha. Wani daga cikinsu sahabi ne, zai tashi tafiyar wata ɗaya don ya yi confirming wani hadisi, shi ma yana da shi, ya ji shi wajen Annabi, amma ya ji akwai wanda ya rage yana da shi a wata ƙasa. Tafiyar wata ɗaya ne, zai sai abin hawa kamar da Abdullahi bin Unais ya yi, ya tashi daga Madina har Sham, ya je ya samu wani daga cikin sahabbai da yake da hadisi da shi ma yana da shi, aka mai sallama da shi, ya fito ya ce hadisi kaza an ce kai ma ka ji shi daga Annabi. Ya ce eh. Ya karanta mai shi kawai, sai ya hau abin hawan shi zai koma. Dama abin da ya kawo shi kenan, zai sake wani wata ɗaya ya koma Madina, saboda kawai ya for confirmation kawai. To wannan himmar in ka kalle ta, so malaman hadisi wannan wani babi ne mai zaman kansa a rihlatu fi talabil hadith. Imam al-Bukhari har kilometers ɗin da ya ci da ƙafa mana, garuruwa, gari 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 gari, har sai da aka yi map wanda aka yi lissafa kilometers ɗin da ya ci da ƙafa wajen tara wayannan hadisan. Amma yanzu mu kamar da Prof ya ce, gashi nan kawai ka buɗe a wayarka, in ma maktabar shamilan ne wacce take ta zama outdated almost yanzu, to a waya ma akwai ta, a waya ma akwai maktabar shamila. So ga su Google da ya magana, balle ma an zo wannan shaidanin da ya ƙara bayyana, AI ɗin nan, wanda ko shi kawai zaka ce ma ya rubuta ma, in huduban ma zaka yi, zaka je ya rubuta ma, sai dai akwai kwaba da yawa a cikin kai wasa, in kai wasa zai kai ka daji gaskiya. To amma dai ya kamata mu ƙara himma, yan uwa. Mu rufe da wannan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mathali wa mathalukum ka mathali rajulin ata qauman. Yace kwatankwaci na da kwatankwacin ku al'umma ta gabaki ɗaya kamar kwatankwacin wani mutum ne da ya zo ya samu mutanensa. Ya ce ya qaum, ya ku mutane na, inni ra'aitul jaysha bi aini, na hango wani runduna a nan waje bayan gari, na hango su suna zuwa za su kawo mana hari, da ido na na gansu. Wa inni ana nadhirul uryan, ni fa mai gargaɗi ne wanda yake a irin a da in za su yi gargaɗi da suke so su yi attracting attention din mutane, in abun ya musiba ta kai musiba, sai mutum ya kwaɓe kayan shi kawai. Don kaga da kaga mutum ya kwaɓe kayan shi, ka san ba kanta. To sai ya ga, to sai ya sanar da kai to akwai bala'i, ka san da gaske ne. Sai to irin wannan mai gargaɗin ne ni. Don haka sai ya ce yake cewa don haka ku shiga taitayin ku, ku yi maza maza ku bar wurin nan don kar a zo a darkake ku. Fa ata'atuhu ta'ifatun fa adlaju, sai wasu daga cikin mutanen nasa sai suka gaskata shi, sai suka bi duku-duku cikin duhu suka gudu. Ko fantalaqu ala mahalihim, suka tafi a hankali har suka tsira. Ko fa najau, suka tsira ba abun da ya shafe su. Sauran kuma sai suka karyata shi, suka ce hada Allah wannan makaryaci ne, ba ku ganin ma tsirara ya zo mahaukaci kawai. Aka suka ce su ba su yadda ba. Fa asbahu makanahum, suka waye gari inda suke, suka matsawa. Fasabbahahumul jaysh, wannan mayaƙan da ya ce musu ya gani kawai sai suka yi musu asuba, suka zo musu da sassafe kawai suka afko musu. Fa Fa ahlakahum washtahahum, suka gama da su, suka kashe su, suka karar da su gabaki ɗaya. Yace to wannan shine kwatankwacin wanda ya amsa kirana, ya amfana da abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. So kamar wannan manzon Allah ya kwatanta kansa kamar wannan da ya zo ya ma mutanensa gargaɗin ne. To shi ma ya zo ya ma al'ummar duniya gabaki ɗaya gargaɗi cewa su bi hanyar Allah, kar su saba wa Allah, kar su haɗa shi da komai, su bauta masa shi kadai, kuma su bi tafarkin manzan Allah shi kadai, wanda shine zai kai su wajen Allah su tsira. Amma duk wanda ka bi ba shi ba, to wallahi zaka kai hanyar ba za ta bulle ba, zaka je ka tarar da shi ita ta toshe. To manzan Allah sallallahu alaihi shine wannan mai gargaɗin wanda mu ya bi shi, muna fatan muna cikin wanda suka gaskata shi suka bi shi. Wanda kuma suka ƙi gaskata shi, wannan su ma sun rarrabu. Akwai kafirai wanda ma su ba su ma yadda da shi ba, sun ɗauke shi makaryaci ne, da kamar su Yahudawa da Kiristoci da sauran kafirai, duk sun ɗauke shi makaryaci suka ɗauke shi. Su kuma wasu musulman ne, amma sun ce sun yadda, amma rabi da rabi. Ba su yadda su bi shi dan su tsira ba, sun yadda su bi wata hanyar wani, wata doguwar hanyar da za a yi shatale-tale, a ƙarshe kuma ba za ta bulle da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai a ce maka ta jikansa ce, ai jikansa ne, jikansa ne ya zo ya kawo ta hanyar da take ta saba wa ta kakansa, kuma kai saboda kwakwalwarka ba ta aiki kuma kai yadda ka bi ta. To gaskiya wannan dai a taƙaice shine abin da nake so in yan uwa nake in ja hankalin mu akan shi. Farfesa ya riga ya gama magana, muna fatan abin da ya faɗa Allah Ubangiji ya sa mana albarka a ciki, kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya fi mana kurakuran mu. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasuli Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم. جزاك الله خير.
Ya sawwaka. Faddal habibi.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Nakan ji daɗi duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara muka zo wannan gari na Bauchi, saboda yadda na ga matasa suna ƙoƙari da ba da himma wajen karatu. Tsakani ga Allah, mun sha tattauna irin wannan da shi Dr. Amir, yadda kuke ba da lokacinku wajen karatu. To amma akwai ƙalubale. Gashi yanzu Prof yana ba da labari a wasu shekaru a baya ba shi da kuɗin motan da zai shiga mota daga nan zuwa Kano. Mu kalla nan wajen gaba ɗayan mu kaf, in dai za mu faɗi gaskiya, ba wanda bai fi ƙarfin motan zuwa Kano ba yanzu a nan. Nawa ne daga nan, daga Bauchi zuwa Kano? 6,000 ko 7,000? Waye wai shi bata kai 6,000 ba ko 7,000? Ina mai rantse muku da Allah, da a lokacin Prof yana da waya, inda lokacin waya ne, ai an ma daɗe ba a tuni za a sai da ita, a je a sai a biya kuɗin mota a tafi neman ilimi. Gashi yanzu Allah ya ma abin albarka. Idan na tuna wannan, nakan tuna wani malaminmu, tare suke da Dr. Amir a Jami'ar Kaduna, wanda shine alƙalin alƙalai na musabaka, Malam Khamis Muhammad Khamis Alhafiz. Ko ɗazu mun yi waya da shi, sun gama musabaka. Cikin tarihinsa da yake badawa a irin tafiyar da aka baro, akwai ranar da yunwa ta dame shi, yana karatu akan haddan Alƙur'ani, babu abincin da zai ci. Ya ce takarda ne, bai mantawa, writing ita ce 2D ko ita, ya duƙunƙune, ya jiƙa, ya tattauna a bakinsa kawai, ya bi ta da ruwa. Yau gashi shine alƙalin alƙalai. So ƙalubalen da ke gabanmu shine su Prof sun yi karatu cikin wahala, gashi Allah ya albarkaci karatunsu. So yanzu nan irin su Prof guda nawa muke sa ran za mu samu? Fiye da su ya kamata, saboda da lokacinsa ya samu Waya da zai sauƙaƙa masa karatu ya dinga jin Malam Jafar, to yana mai tabbatar muku sai dai in yi bacci a je a cire earpiece a kunnensa, ba kuma yana jin waƙa ba. Daga karatun Ƙur'ani sai kaza. Lokacin da yake karatun Ƙur'ani ko lokacin da ya hadda, in za ku tambaye shi zai wahala da zai ke ba da labarin wasu ababe da suka faru a lokacinsa. Ƙila za ka iya ƙirga adadi a unguwansu wanda suke da set ɗin kaset ɗin karatun Ƙur'ani. In ka ɗauki shekara 30 baya ko 25, zai wahala ka samu wani unguwa da za ka samu set ɗin karatun Ƙur'ani na mutum 10. Duka daga Sudes, Shurem, Mashawi, Kusari, to dama-dama ana samun na Abdulbasit. Amma zai wahala in ba wanda ya kai wani ba ka samu yana da set biyu. A nemo batir a ji kaset. So ‘yan uwa, gashi yanzu an sauƙaƙe a wayarka, yanzu za ka iya downloading na ƙura aƙalla mutum 30 ko 50 ko sama da haka, kuma ka saurara. To kada in cika mu da surutu, mu sani Allah zai tambaye mu wannan ni'imar da ya mana idan muka butulce. Menene butulcewa? Su Prof sun yi karatu cikin wahala, mu Allah ya kawo mana sauƙi kuma mun ƙi bin sauƙin mai karatun. Da su suka samu sauƙin da muka samu, to da sun fi yadda suke. Amma yanzu gani muke ma fa nisan da suke mana. Gashi yanzu yana maganan duk wasu awowi da zai samu yana cikin mota aiki yake yi, bi da lokacin ɓatawa. Amma mu mun zauna yau tsakanin TikTok da Instagram da waye-waye, nan muke ɓata lokacin. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu nemi ilimi. Wani malamin mu, Allah ya ji kansa da rahama, Malam Isa Yunus, yakan ce ka yi ilimi har maƙiyinka ya yadda ka iya. Ka yi ilimi har maƙiyinka. A irin wannan zamanin in za mu yi makan mu faɗa, kar ka yadda ka ƙi karatu. Yanzu nan shubuha za ta ɗauke ka ta wurga ka can. Ka ji wane ya zo ya yi kaza, falsafa da waye, ai ta surutu. Amma wanda yake da ilimi, ya yi ilimi na gaske, to babu inda wannan shubuhohin za su ja shi. ‘Yan uwa, mu dage. Allah subhanahu wata'ala ya muku albarka da mu da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya mu Prof albarka. Iyaye kuma da ya ce wanda su suka tsaya tsayin daka har Allah subhanahu wata'ala ya yarwata mana ire-irensu, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya mana albarka. Prof, Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan bayanai da aka yi sun ishe mu, kuma ina tsammani su kansu sun haska mana majalisin, ba mu yi asarar lokacinmu ba. Kuma kai ka yi haƙuri da na goge. Ni galibi duk abin da zai sa in yi magana akan kaina ba na so ya fita waje, shi yasa na goge maka, kuma shi yasa na ce kar a yi recording. Abin da zan faɗa a ƙarshe shine duk wannan magana akan karatu, duk wanda yake da niyya daga cikin ku matasa yi karatu, da duk wanda kuma zai fara wani abu na karantarwa, karatunka in kana so ya yi albarka, to ka sa abubuwa guda biyu su zama maka jagora. Ka riƙe wannan idan kana so karatunka ya yi albarka, ko da bai da yawa zai yi albarka. Shi albarkar karatu daban, yawan karatun kuma daban. Akwai mutumin da Allah zai ba shi ilimi mai yawa, amma Allah bai sa masa albarka ba. Akwai wanda karatunsa kaɗan sai Allah ya sa masa albarka. In ka kwatanta ilimin muka na mutane daga cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da suka zo a bayansa, za ka iya cewa sun masa fintinkau a ilimi, amma ba za ka taɓa iya kwatanta su da shi ba wajen albarkar karatu. Ina so ku fahimci wannan da kyau. In ka ɗauki Raddul Azhan kana karantawa, in kana sauraron tafsirinsa, za ka iya fahimtar akwai bambanci mai nisa tsakaninsa da malaman yanzu a wajen yawan ilimi. Amma za ka iya tara duk malaman da suke da rai a yanzu ka ce ba su kai albarkarsa shi kaɗai ba. Saboda haka karatu ba yawansa ba ne, albarkarsa. To me yake jawo albarkar ilimi? Abubuwa guda biyu.
Abu na farko shine ka yi saboda Allah. In kana neman albarka, ka yi saboda Allah. Idan ka yi saboda Allah, to Allah shi yake sa karatun ya yi albarka, shi ma mai karatun ya yi albarka. Amma in ka ce shi karatun ne zalla zai sama maka, ba Allah ne kake nema a wurinsa ba, to za ka tara karatun kuma karatun zai tafi a banza. Yanzu ai Dr. Amir yake faɗan cewa waɗanda suka rubuta Al-Mu'jam Mufahras arna ne. Ta yi ma cikin atheist ne wanda ba su ma da addini, mustashriqun ne. Su kawai su yi hidima wa duniya, duniyar kaɗai suka sani. Yanzu ga hadisan nan, ai ƙarshen misali kenan. Malamin hadisi yana cewa ina ma da ya samu wannan. Kaga aikin da suka yi ya fi abin da yake gani shi ya yi duk duniya. Amma yanzu ko sunansu ma ba ku sani ba sai da ya faɗa. Shi kuma yanzu gashi sunansa ya zauna, abin da suka rubuta a ciki ya ce shi inda ya samu wannan da ya gode. Amma yanzu nasan da Allah ya sa masa albarka da shi ake amfana, su ko ambaton sunansu ma ba a yi. Da Allah ya tashi hana su albarkar, sai ya hana su addinin musulunci ma. Me amfanin hadisi a wurin kan baka da musulunci? Ai ƙarshen misali kenan. Idan ilimi kake nema, in ka buɗe wannan littafin zaka ga me ake nufi da ilimi. Amma in rashin albarka kake nema, to waɗanda suka rubuta wannan littafi ƙarshen misali kenan. Ko ba shi ba ne? Saboda haka ashe ka gane muhimmanci, idan saboda Allah ne, sai Allah ya sa masa albarka. Idan ba saboda Allah ba ne kuma, haka zai tafi a banza. Mutanen da suka yi rayuwa da Sheikhul Islam bin Taymiyyah, manya-manyan malamai a zamaninsa, ai ba shi kaɗai ba ne malami. Har cikin malamai ɗan bidi'an akwai malamai da gaske masu sunan malamai, amma ko sunansu ba ka ji. Haka da yawa daga cikin malamai za ka samu na sunna waɗanda Allah ya sa albarka a abin da suka yi. Sun yi rayuwa da waɗansu wanda waɗansun ta yiwu sun fi su ilimi, amma su sun tsaya da hujjar Allah, saboda Allah suke karantarwa, saboda Allah suka yi karatu, shikenan sai Allah ya sa masa albarka. Sannan abu na biyu da yake jawo albarkar karatu shine karantar da shi. Karantar da shi. Wannan addini inda ba don sadaukarwar malamai tun a da har zuwa yanzu ba, da ba mu samu komai a cikinsa ba. Kuma inda ana rowarsa, da ba zai zo gare mu ba. Don haka ɗaya daga cikin abin da yake a gare ku matasa shine ka ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu. Ka yi ilimi saboda Allah. Dukkan magabata za ga duk haka suke magana akan wannan. Abdullah ibn Mubarak da aka tambaye shi akan menene zai sa ilimin ka yayi amfani, sai ce awwalul ilmi an-niyya. Awwalul ilmi an-niyya. Kuma galibin malamai da yawa haka zaka suna faɗa. Farkon mataki na ilimi shine ka gyara niyyar ka ya zama saboda Allah zaka yi. To abu na biyu kuma sai ka yi shi ka karantar da waɗansu. Ka karantar da waɗansu. Ya zama dole ne in faɗi wannan misalin kawai, shi ma da zan ce a tsaya. Lokacin da nake karantarwa a makarantar Gwallaga ta hadda Alƙur'ani, duk ɗalibai na waɗanda suke makusanta na sun san da wannan. Wallahi, na sha ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau adadi ba, zan tako da ƙafa daga Yalwa. Idan na san lokacin da na fara koyarwa a Gwallaga ina da keke ne. Daga baya na zo ina hawa babur ɗin babana. Ran da babur ɗin ya ɓaci ban da kuɗi da zan gyara, ko ran da ban da kuɗin mai, zan tako da ƙafa, uqsimu billahi azim, in zo nan karantar da yara a tashi ƙarfe, kuma in zan zo idan Asabar da Ladi ne ƙarfe 8 ina nan. Zan iya tashi a lokacin fa na haifi Abdulrahim ma, amma zan iya tashi bana da naira 20 ɗin da zan biya kuɗin mota, lokacin taxi ne mota, sai in tako da ƙafa. In na zo na gama kuma in taka da ƙafa in koma, kuma gobe Lahadi ma zan dawo. Ta yiwu kuma in iso ni kuma in tare latti.
Wasu za su fito daga nan Gwallaga, ni kuma in tare su tsatsale su sha bulala. Kuma ba zan gaya wa kowa ba, wanda zai gane cewa da kafa na zo, ba wanda zai gane ban da ko kobo. Zan tsaya in yi abina, saboda ni na san da cewa ɗan abin da na sani in na bayar, ni kuma Allah zai biya ni. Wallahi duk wanda ya abu saboda Allah, wallahi sai Allah ya biya shi. Shi yasa duk wani abin da na samu na falala ina jingina shi ne, yana komawa ne ga Ubangiji na, akan ina jingina shi akan idan dai har Allah Maɗaukakin Sarki ya ga abin da na yi, to wani abu ne na tukuicin duniya. Wa ma indallahi khair. Saboda haka ka yi abu saboda Allah kuma ka karantar saboda Allah. Don haka waɗanda daga cikinku suke karantarwa a Islamiyya, ka ware lokaci da dole sai ka je ka koyar Islamiyya. In kana da dama, kana da wata sana'arka, kai ka ce kar a saka a cikin wanda za a biya su a makarantar. Kai kawai ka je ka koyar saboda Allah. In kuma har ana biyan ka, to abin da aka biya ka, ka yi haƙuri da shi, ba ruwanka da ka ce don ba a ƙara albashi ba za ka bari, dama ba don shi kake yi ba. To daga baya Allah zai zo ya biya ka ta hanyar da kai ta yiwu baka san ma ta dalilin wannan abin da ka yi ba ne, kai kuma Allah zai maka. Matasa, don Allah ku riƙe wannan abu guda biyu. Ku yi karatu saboda Allah, kuma ku riƙa karantarwa saboda Allah. Idan kuna karatu saboda Allah, zai sa ku yi ladabi a cikin karatu. Idan kuna karantarwa, zai sa ku koyi yadda ake ladabi wa karatu. Matsalar matasa a yanzu shine rashin ladabi wa karatu. Yanzu ya zama yara 'yan social media nan su ne wai suke tahakkumi akan malamai, wane ya yi daidai, wane bai daidai ba. A madadin su jira cikin malaman ne za su gaya musu me daidai ba. Amma yanzu kana wani taku zaka ga an fara rubuta wane ya yi kaza. A madadin da suka gani sai su tambayi malami me hukuncin abu kaza da kai. Amma kowa ya yi ilimi ya wuce malaminsa. Ina magana fa akan ɗalibai na Ahlus Sunna kuma malaman sunna su yi abu, amma mutum ya zo ya kace kace wa malamin. Ta ya za a yi ilimi ya yi albarka? Ta ya za a yi ilimi ya yi albarka? Allah ya kyauta mana, Allah ya gafarta mana. Wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.